Darasi na gaba, inna kafainakal mustahzi'in. Idan kana harkar da'awa na fasda bima tu'mar, to ka tsaya ka dogara ga Allah, kar ka ji tsoron kowa, ballantana komi. Ka riƙe Allah kaɗai, saboda in dai har aikinsa kake yi, to ya yi alkawari ya ce shi ne zai kare ka. Wallahi da ba don kariyar Allah ba, ba wanda ya isa a ƙasar nan ya yi da'awar sunna kuma ya kwana lafiya. Da tuntuntunin an gama waɗanda suka yi da kuma 'yan hayaniyar yau da sun gama da na 'yan yau, amma wallahi ba za su iya ba. Inna kafainakal mustahzi'in. Idan da za su iya, wallahi da za su yi. Saboda baƙin cikin da mutum yake ji idan ya ga ya gina ka zo kana rusawa, musamman akan harkar addini da ita yake cin abinci, a kanta ya tashi, a kanta aka gina shi, kuma yanzu ka zo ka ce za ka rusa wannan hanyar, ka ce ba daidai ba ne. In ya rasa kuma ba inda zai je, ba abin da zai yi, ya zai ba zai yaƙe ka ba. 'Yan siyasa akan muguntar siyasa suke sa a kashe opponents ɗinsu. 'Yan kasuwa suke iya ɗaukan hayar kila su sa a je a kashe su. Ballantana mutum akan addini, wallahi tallahi da ya kashe ka, abin da yasa ba zai iya ba. Inna kafainakal mustahzi'in. Allah ce mun isar maka akan su, ba za su iya ba wallahi. Shi yasa idan mutum yana da'awa ta addini ya mai da hankali akan jin tsoron Allah kaɗai, kar ya ji tsoron kowa. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Yace inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Shaytan yana tsoratar da mutanensa ne. Kai shaytan bai isa ya tsoratar da kai ba, kar ka ji tsoronsa. Don haka ka ji tsoron Allah kaɗai. Jama'a mun fahimta? Alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar. Yaya siffar irin waɗannan take? Su ne waɗanda kullum suna so a haɗa wani tare da Allah. Duk wanda muninsa bai kai wannan ba, nasa mai sauƙi ne. Amma wanda muninsa ya kai, yaj'aluna ma'a Allah, in an ce Allah kar a yi shiru, a kawo wani ma a haɗa. Kuma da Allah ya ce ilahan akhar, kowaye ne in dai za a haɗa shi da Allah, to wannan ya shiga cikin almushrikin na farko, ya shiga cikin almustahzi'in na yanzu, domin shi ne ya fassara shi da alladhina yaj'aluna ma'a Allah ilahan akhar. Jama'a ana fahimta? Fa sawfa ya'lamun, Allah ya ce za su sani. Wannan kuma ayoyi da hadisai da kuka sani, in dai kai musulmi ne, baya ɓuya maka abubuwan da Allah ya faɗa ya ce zai yi wa masu shirka. Duk waɗanda suka mutu da ya ce wa a'rid anil mushriki, kuma suka zama cikin alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar, to Allah madaukakin sarki ya ce za su sani. Kuma abubuwan da za su sani ɗin nan a fili yake. Dukkan waɗanda suka mutu da kafirci, Allah ya ce na farko dai makomarsu jahannama ne. Na biyu ya ce za su dawwama a cikinta. Na uku ya ce za su dawwama ɗinan har abada ne. Na huɗu ya ce idan sun dawwama a ciki, za a zo a nuna musu cewa wannan dawwamar da za su yin dawwama ce irin ta yankan ƙauna a cikin zuci. Za a ce musu ba za ku fita ba sai ranar da aka kawo raƙumi aka zira ta cikin ƙofar allura kuma ta fita, kuma raƙumin ya fita ta cikin ƙofar alluran. Za su jira ranar, za su yi tsammanin ranar za ta zo? To wannan shine da Allah ya ce fasaufa ya alamun, za su sani. Shi yasa Allah yana iya rangwame akan komi, amma Allah baya rangwame akan ka nemi faɗa da shi. Ya ce shi kaɗai ne, ka ce a'a akwai wani ma. Ko bilisanul hal, ko bilisanil hal, ko bilisanil qaul, ko mutum ya faɗa a fili ko aikinsa ya nuna haka, dukkansu sun shiga ciki. Allah ka tsare mu.